Assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafi mai suna Ƙarshen Zamani, wanda Muhiddin Umar Musa ya rubuta, ni kuma Hassan Umar Musa nake karanto muku. To kar a manta, a karatu na baya mun tsaya a inda Shaiba yake duba zobunan tsafi guda uku da kuma kayayyakin izza da ke cikinsu. Shaiba ya samo fasahar zuƙar sinadarin ki mai tiya har guda 11 mai suna Hasken Rana. Darajar wannan fasaha ya kai grade 5, wannan shine mafi girma. Ita dai wannan fasaha tana ninka saurin zuƙar sinadarin ki idan an yi amfani da ita da rana, kuma saurin zai dinga ninkuwa a duk lokacin da aka kai tiya na gaba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Hasken Rana, wannan fasaha za ta maye gurbin fasaha ta ta zuƙar sinadarin ki mai daraja grade 3, Shaiba ya faɗa cikin nishaɗi da farin ciki mai yawa, domin ya san muhimmancin samun fasahar zuƙar sinadarin ki mai grade 5. Bayan haka, Shaiba ya ci gaba da ɗaukar kayayyakin izza waɗanda zai iya amfani da su a halin yanzu da yake a ƙaramin matakin izza Spiritual Beginner level na 29. Ya ɗauki magunguna da kuma fasahohi don fara horo da kuma shirye-shiryen komawa yankin Aswad. Bayan ya zaɓi sabuwar fasahar zuƙar sinadarin ki mai grade 5, Shaiba ya kuma zaɓa wa Sarkin Gida Sanda fasaha mai grade 4 wanda take zuƙar sinadarin ki, tunda ya san cewa fasahar Sarkin Gida Sanda ta zuƙar sinadarin ki ba ta kai grade 4 ba. A ƙarshe dai Shaiba ya fara amfani da sabuwar fasaharsa ta zuƙar sinadarin ki mai suna Hasken Rana. Ya shiga cikin halwarsa ta izza a cikin Pocket Dimension, ya yi amfani da dukkanin kuzarinsa da fahimtarsa da ya gada har sai da ya ƙarasa mataki na level na 30, ya isa matakin Spiritual Warrior. Wannan nasara ce mai girma gaske gare shi bayan shekaru 10 na suma. Da wannan saurin da yake da shi, nan da nan zai kai level na 31, Shaiba ya faɗa a cikin ransa. Amma kash, duk da yawan adadin crystal ɗin da na gada a cikin wannan Pocket Dimension ɗin, ba zan iya amfani da su ba in ƙara saurin zuƙar sinadarin ki ba saboda yawancinsu grade 3 ne, Shaiba ya faɗa cikin ɗan damuwa saboda duk da yawan dukiyar da ya mallaka amma ba zai iya amfani da shi ba nan take. Su dai wannan crystal ɗin da yake magana a kai an raba su ne zuwa grade 3 a cikin wannan duniyar, grade na ɗaya, grade na biyu har zuwa grade na uku, kuma sun bambanta da juna ne saboda adadin sinadarin ki da yake ƙunshe a cikinsu. Misali, grade 3 crystal yana ƙunshe da sinadarin ki wanda ya ninka wanda yake cikin grade na ɗaya har sau 10,000, kuma ya ninka wanda yake grade na biyu har sau 100. Ma'abota izza wanda suke yin amfani da grade 1 na crystal don su ƙara saurin zuƙar sinadarin ki a yayin halwar izza su ne waɗanda suke daga level na 20 zuwa level na 49, Spiritual Beginner zuwa Spiritual General. Grade biyu kuma daga level na 50 zuwa level na 69, Spiritual King zuwa Spiritual Emperor. Grade na uku kuma daga level na 70 zuwa sama, Spiritual Saint zuwa sama. Dalili kuwa da ya sa ma'abota izza wanda suke ƙasa da level 20 na wato Spiritual Beginner ba za su iya amfani da crystal ba yayin halwar izza shine saboda lokacin da ba su da tsarin ruhi, kuma ko da sun samar da shi lokacin ba shi da ƙarfi sosai. Saboda haka dole ne su mai da hankali wajen gina tushen izzarsu a hankali. Dole ne ina buƙatar in samo crystal wanda yake grade 1 in yi amfani da shi don ƙara sauri, Shaiba ya ƙudura a ransa. Ina gani ya kamata in sauri in koma kar Kaka Sanda ya lura bana nan. Duk da dai na yarda da shi, amma sai nan gaba nake niyyar sanar da shi gadon da na yi.
Aƙalla zai ɗan jira har sai mun isa yankin Aswad sannan sai in gaya masa. Ina tunanin zan iya ƙoƙari in ƙara inganci a wancan gari na yankin Aswad ɗin, kuma in ƙara kaurin sinadarin ki da yake yankin da taimakon Pocket Dimension da nake da ita. Ina buƙatar in tambayi Kaka Sanda ya tattara min bayanai da za su taimaka min in shirya abin da nake so a yankin Aswad. Bayan haka Shaiba ya fito daga cikin Pocket Dimension ɗin ya koma cikin ɗakinsa ya barci har zuwa safiya. A lokacin da Shaiba ya tashi da safe daga barcinsa, sarkin gida Sanda ya fita don ƙarasa wasu shirye-shirye na ƙarshe kafin su tafi yankin Aswad. Kuyangar da ta haɗa wa Shaiba karin kumallo ta gaya masa cewa Sanda ya bar masa saƙo cewa zuwa yau da yamma dukkanin shirinsu zai kammala. Shaiba ya ji daɗin wannan labari domin yana son isa yankin Aswad don fara sabbin shirye-shirye na Izza. Saboda kasancewar gidan Shitonzi sabon gidan hakimi ne wanda bai daɗe ba da ƙirƙira, hakan ya sa babu iyalan sarauta da yawa a gidan. Iyakacin marigayi Janar Albaro Sitonzi ne da Yarima Shaiba suke jinin sarauta a gidan. Hakan ya sa ba su da aljanun dabbobi masu ƙarfi da za su yi amfani da su wajen yin tafiya mai nisa, saboda haka dole ne su samo na haya a kasuwa. Amma duk da cewa babu iyalan sarauta da yawa a gidan, akwai ma'aikata guda 20 da sojoji guda 10 waɗanda suke amintattun gidan Sitonzi duk da kasancewar Janar Albaro ya rasu. Waɗannan sojoji ne guda 10. Sanda yana buƙatar lokaci don kammala shirye-shiryen da suka rage. Lokacin da ya ci gaba da wucewa a hankali. A lokacin da yamma ta yi kuma rana ta faɗi, kekunan doki guda 12 suka nufi kudancin wannan gari, suka nufi yankin Aswad wanda yake da nisan kilomita 4,000 daga babban birnin wannan yanki. Yana kusa da boda da masarautar Sannara da kuma masarautu biyu masu irin ƙarfin Sannara. Wannan tafiyar dai suna sa ran kammala ta cikin ƙasa da mako guda. Suna yin wannan tafiyar ne akan wasu aljanun dabbobi masu kama da dokuna waɗanda suke mataki na biyu na Izza, wato transition stage. Waɗannan aljanun dokunan dai suna iya shafe tafiya mai nisan kilomita 1,000 a cikin wuni guda. A yayin da wannan tafiyar take faruwa a cikin dare, can a gidan Salwa, wato gidan Hakimi Ola Salwa wanda ya karɓi Hamra, wato wasu tsoffi guda biyu suna zaune a kan kujera yayin da suke buga wasan ludo kuma suna shan shayin Izza. Ɗaya daga cikinsu fuskarsa dai akwai alamun nutsuwa a cikinta, kamar bai san abin mai suna damuwa ba. Wannan mutum yana sanye da riga ruwan toka mai alamar sarauta. Wannan tsohon mutum yana da farin gashi da kuma farin gemu mai tsayi. Sunan wannan mutum Ola Salwa, kuma shine shugaban gidan Salwa wanda ya mallaki yankin Hamra a yanzu. Wannan mutum yana a matakin Spiritual General level na 49. Ɗayan tsohon kuma shine Wale Salwa wanda yake a level na 42. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kai wa marigayi Janar Albaro Sitonzi hari mai tsanani wanda ya yi sanadiyyar mutuwarsa don cika umarnin Ola Salwa. Wannan mutum yana sanye da riga baƙa kuma yana da furfura a kan gashinsa, fuskarsa kuma a turɓune take, alamar cewa har yanzu yana cikin tunanin yaƙin da suka yi, a yayin da ya ce, "Shugaba, wancan shegen Sitonzi ɗin ya bar cikin gari."
'Yan awanni da suka wuce, ya nufi yankin da aka bashi a matsayin gadon ubansa. Ya tafi tare da sauran 'yan aiki da sojoji da suka rage na ubansa, kuma ana ganin ya warke gaba ɗaya a 'yan kwanakin da suka wuce. Kana ganin ya kamata mu kai musu hari a yayin da suke tafiya? Ya yi wannan tambayar cikin kokwanto a yayin da yake zuƙar shayinsa na Izza. Ola Salwa ya yi murmushi mai cike da raini, sannan ya girgiza kai. Babu buƙatar hakan, Wale. Na ji cewa yaron ya farfaɗo, amma ka sani cewa ya riga ya yi asarar shekaru 10 masu muhimmanci a wurin ma'aboci Izza, kuma yanzu ya nufi zuwa guri mafi ƙarancin sinadarin ki a wannan masarautar, Ola ya ci gaba da bayani yana mai nuna fahimtarsa ta Izza da kuma siyasa. Ko da a ce yana da ƙwazo irin na mahaifinsa, duk da haka zai ɗauki shekaru masu yawa kafin ya kai matakin da ubansa Albaro yake, a yayin da kuma mu mun riga mun wuce level na 40, kuma za mu ci gaba da ƙara ƙarfi cikin sauƙi, kuma gidanmu na Salwa gida ne mai ƙarfin gaske da tarihi. Ko da a ce yana da burin ɗaukar fansa, yiwuwar yin hakan ƙalilan ne. Zai fi dacewa ya maida hankali kan tsira a wancan yanki na Aswad mai wuyar rayuwa. Ba ma buƙatar yin kisa a fili mu jawo hankalin Sarki Shana a kanmu a yanzu, ku bar shi ya tafi kawai. Bayan wannan 'yar gajeriyar tattaunawar, sai suka ci gaba da wasansu na ludo har ƙarshen Shugaba Ola Salwa ya yi nasara, sai tsofaffin guda biyu suka yi bankwana da juna. Shi kuma Ola Salwa ya ci gaba da zama a cikin ɗakin shi kaɗai yana kallon madubi, fuskarsa cike da murmushi mai zurfi wanda yake cike da makirci a yayin da ya ce. Da yankin Hamra a hannunmu, mu gidan Salwa za mu samar da ci gaba cikin lokaci kaɗan, hahaha. Ko waɗancan shegun gidan Mula da dukkanin ƙarfin arzikinsu ba za su iya karawa da mu ba. Za mu samar da gidan da zai fi ƙarfi a cikin masarautar Sannara. Bayan kwashe kwanaki 3 suna tafiya yankin yamma na masarautar Sannara. Yanzu ya rage musu saura kwanaki, ko ma dai a ce ya rage musu saura kwana ɗaya kacal su cimma inda suke nufa. A cikin keken doki mafi girma, Shaiba da kuma Sarkin Gida Sanda ne suke tattaunawa. Shaiba yana ƙoƙarin fahimtar yanayin yadda zai iya samun yankin Aswad, sannan kuma suna tattaunawa akan yanayin ƙarfin yankin Aswad da kuma yanayin ƙasashen da suke kewaye da yankin. Haka kuma suna tattaunawa akan sauran abubuwa waɗanda suka ta'allaƙa da yankin Aswad, waɗanda za su taimakawa Shaiba wajen fuskantar mulkin yankin. Tabbas haƙiƙa gaskiya ne cewa ba su da wani bayani wanda suke da shi gamsasshe da zai tabbatar musu da yanayin da yankin yake a ciki, saboda halin yanzu ba su kai ga karɓar ragamar mulkin yankin ba. Wanda yake mulki a yankin wani mutum ne wanda yake mulkin riƙon ƙwarya wanda Sarki Shana ya naɗa shi. Haƙiƙa kaɗai za mu samu isasshen gamsasshen bayani a game ga yankin bayan sun kai ga karɓar ragamar mulkin yankin, wanda hakan ba abu ne mai yiwuwa ba har sai sun kai ga isa ga babban birnin yankin. Kaka Sanda, mene ne yanayin tattalin arzikin yankin Aswad? Shaiba ya tambayi Sarkin Gida Sanda. Ba ma sa ran yankin Aswad zai samar da wani gagarumin abubuwa da za a iya fitar da su zuwa wasu yankuna, saboda kasancewar yankin ba a yin noma a cikin shi. Dangane da kuma haƙo kiristal, yankin ba shi da wani isasshen kiristal da za a iya fitar da shi zuwa wasu yankuna. Yawanci ana amfani da shi ne a cikin yankin Aswad. Wannan ya kasance ne saboda ƙarfin sinadarin ki da yake yankin ya yi ƙaranci da yadda Za a dinga samun kiristal da yawa a yi amfani da shi a yankin, har ma a samu wanda za a fitar da shi don a shigo da kayayyaki. Yawancin yankin Aswad yana yin cinikayya ne ta kayan abinci. Masarautar Kondosa ita ce masarautar wadda take samar wa yankin Aswad da abinci da za su ci, saboda wannan yanki na Aswad yana da iyaka da masarautar Kondosa. Masarautar Kondosa tana da ƙarfin yalwar kayan gona ta yadda take fitar da kayan gona zuwa sashi na duniya da ba ma iya cikin yankin Aswad ba. Irin waɗannan gurare sun haɗa da tsibirin Hajar wanda ke arewa maso yamma inda muke nufa. Wannan tsibirin Hajar ɗin yana da matuƙar amfani ga dukkanin masarautun da suke iyaka da teku wannan sashi ne na duniya. Hakan ya samo asali ne saboda albarkatun ƙasa da tsibirin Hajar ɗin yake da shi da kuma ƙwararrun maƙera da sarrafa makaman izza. Bugu da ƙari, tsibirin Hajar yana da matuƙar ƙarfin tattalin arziki, amma kuma duk da wannan ƙarfin tattalin arziki da tsibirin Hajar yake da shi, ba ya iya samar da isasshen abinci da zai ishi mutanen ciki. Saboda haka dole ne su tallata wasu masarautun domin su yi cinikayya da su don samarwa da yankin abinci. A sanadiyyar hakan ne masarautar Kondosa ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan ƙawayen tsibirin Hajar. Ya kamata ka yi sani cewa babu wata alaƙa ta kusa tsakanin yankin Aswad da tsibirin Hajar. Wannan ya kasance ne domin mutanen da ke yankin Aswad ba su da buƙatar makaman izza maɗaukaka. A ɓangaren arewa na yankin Aswad akwai masarautar da ta fi kowacce girma a wannan sashi na duniya, wato masarautar Wema. Masarautar Wema tana gudanar da manyan ayyuka daban-daban sakamakon faɗin ƙasar da take da shi. Saboda haka tana da muhimmiyar rawa a cikin tattalin arzikin wannan sashi na duniya. Sai dai babu wani gamsasshen bayani dangane da dangantakar da ke tsakanin masarautar Wema da yankin Aswad. To Kaka Sanda, mene ne taƙamaimai hanyar da yankin Aswad yake samun kuɗin shiga? Sarkin gida Sanda ya kalli Shaiba da wani irin kallo mai nuna tausayi. Buɗar baki ya ce, a gaskiya iya abin da na sani shine wanda yake mulkin wannan yankin yana samun kuɗin shiga ne kawai ta hanyar mutanen da suke zaune a cikin yankin, ma'ana ta hanyar karɓar haraji. Idan kuwa akwai wasu hanyoyin da yake samun kuɗin shiga, gaskiya ban sani ba. Yankin Aswad duk da cewa yanki ne mafi ƙarancin mutane a ɗaukacin kafatanin yankunan masarautar Sannara, duk da haka yankin yana da kimanin mutane 50,000, amma kuma yawancin mutanen da suke rayuwa a wannan yankin ba su da wani ƙwazo na musamman. Yawancinsu ƙwazonsu baya wuce grade 1 ko grade 2. Saboda haka kasancewar su zauna a cikin wannan yankin ya fi musu alheri, saboda idan suka ce za su bar wannan yankin su tafi wani yankin su yi rayuwa a yankuna da mutane masu ƙarfi suke rayuwa, waɗanda suka ninka ƙarfinsu sama da sau 1000, gwanda su tsaya a wannan yankin wuri mafi yawan ƙarfi a yankin bai fi sau 10 ba. To masu sauraro, a nan za mu tsaya, amma har yau a matsayinku na masu sauraro, ra'ayoyinku suna da matuƙar muhimmanci. Ku bayyana mana shawarwarinku. A koda yaushe za mu kasance masu amfani da shawarwarinku don inganta shirin. Mu haɗu a shiri na gaba.